Saboda buge-buge da ƙaryace-ƙaryace sun yi yawa a cikinsa. Musamman irin naku ku dai 'yan hadis, 'yan hadis, da Allah gara ma ku je ku roƙi su ya haya masa suka su koya muku sanin waye Allah, don ku zauna lafiya, don su sun fi ku sanin ma musulunci. Su ba su ɗauko wasu littattafai na ƙarya suka zo suka present suka ce ai daga Allah suke ba. Saboda haka ku kiyaye kan kwanda shiri, ku kwanda shiri. Musulunci ya yi kusa ƙarewa saboda buge-buge da ƙaryace-ƙaryace sun yi yawa a cikinsa. Musamman irin naku ku dai 'yan hadis, 'yan hadis, da Allah gara ma ku je ku roƙi su ya haya masa suka su koya muku sanin waye Allah, don ku zauna lafiya, don su sun fi ku sanin ma musulunci. Su ba su ɗauko wasu littattafai na ƙarya suka zo suka present suka ce ai daga Allah suke ba. Saboda haka ku kiyaye kan.
To alhamdulillahi, wannan saƙo ne zuwa ga Kiristoci na duniya gabaki ɗaya. Lallai saƙona ne mai ɓarota. Duk wanda ya sani ni mutum ne mai son zaman lafiya a kowane ɓangare, matuƙar ba an shigo gonata ba, matuƙar ba an shigo gonan malamaina ba, matuƙar ba an shigo gonan manzon Allah ba, matuƙar ba an shigo gonan iyayenmu da kakanninmu ba. To Kiristocin duniya, duk wani Kirista na duniya mai jin Hausa da mara jin Hausa, muna so lalle wannan bawan Allah ku taka mai birki. Eh, muna so ku taka mai birki da irin maganganu da yake yi. Idan zai yi faɗa da waɗansu daga cikin musulmai, kamar irin Wahabiyawa, 'yan izala ko 'yan Ƙur'ani zalla, to ya faɗa da su akan fahimtar su, akan aƙidar su. Amma kama sunan musulunci kamar yadda ya faɗa yanzu, ya ce musulunci ya kusan ƙarewa, ku sa idanu ku gani, yana faɗan waɗansu maganganu, wannan faɗa ne da dukkanin musulman duniya gabaki ɗaya. Kuma irin waɗannan kalamai ba za mu ɗauka ba, ba kuma za mu ga ana yi mu ƙyale ba. Yau idan kai musulmi ne, babu wanda zai zo ya ci mutuncin addinin musulunci ka kama baki kai shiru, sai dai in kai munafiki ne. Eh, sai dai in ba musulman ba ne kai. Babu wanda zai zo ya ci mutuncin manzon Allah ka kame, sai dai in munafiki ne kai. Babu wanda zai zo ya ci mutuncin Allah kai shiru ka kame, sai dai in munafiki ne kai. Sai an taɓa ƙungiyanka ne zaka fito ka ba da kariya, ko an taɓa malamin ka, munafiki ne kai. Wannan musuluncin in jumla ya riga ya haɗa mu. To muna kira ga Kiristocin Najeriya masu hankali, in har kuna neman zaman lafiya, daman shi addinin musulunci an ce al-islamu. Me ma'anan al-islamu? Shine miƙa wuya, shine zaman lafiya. An fahimta ko? Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Shine ma'anan al-islamu, miƙa wuya ka zauna lafiya. To irin wa'innan kiristoci, wannan bahaushen kiristoci, ko mun ce kasir gumin jahilin kirista, to muna so a taka mai birki. In ba haka ba wallahi zai ballo bala'in da ba wanda ya isa iya kullewa. Domin taɓa addinin musulunci a wurin mu taɓa Allah ne, taɓa addinin musulunci a wurin mu taɓa manzon Allah ne. A duniya ba mu da abin da ya wuce mana Allah ko da manzon Allah. In za ka yi faɗa da 'yan izala, ka yi faɗa da 'yan izala. In za ka yi faɗa da 'yan maitatsi ne, almajiran masussuka, ka yi faɗa da su. In za ka yi faɗa da 'yan shi'a, ka yi faɗa da su. In za ka yi faɗa da 'yan ɗariƙa, ka yi faɗa da su. Amma musulunci ka ce za ka yi faɗa da musulunci, ba inda za ka kai. Ba inda za ka kai. Domin kai a cikin kiristocin ma na tabbatar da baƙin ƙasir gumin jahili ne. Ƙasir gumin baƙin jahili ne. Muna kallon abubuwan da kake yi na iskanci da zindiƙanci da kake yi. Kana karanto ayoyin Ƙur'ani ba daidai ba, kana karanto hadisai ba. Jahilai a cikin ku da jahilai a cikin musulmai su suke ganin ka san wani abu, amma jahili ne kai, baƙin jahili. Ga kai jahili, baka san kuma kai jahili ba ne. Duk abin da kake karantawa na larabci baka taba karanta shi daidai ba. Wannan abu ma za ka karanta ka ce ayin Qur'ani ne ko ba ayin Qur'ani ba ne, amma muna kallo. An fahimta? To amma yanzu ka kawo wani shinge ne wanda wannan shingen in ka ce za ka yi, za ka rinka magana kai, to kana faɗa ne da yanzu mun gane faɗa kake da musulmai gabaki da musulunci. Wanda ya ce zai faɗa da musulunci ko wallahi tallahi ba inda zai je a duniya. Addinin musulunci, bari mu gaya maka, addinin musulunci yaɗuwa yake yi. Addinin musulunci ba ƙaru ba ragewa yake ba. Duk manafinci da dasisa da ake shirya wa 'yan arewa, ana kashe mu ta hanyar kidnapping, ana kashe mu ta hanyar kaza, wallahi tallahi karuwa muke ba raguwa muke yi ba. An fahimta ko? Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau karal mushrikuna walau karihal kafiruna walau karihal munafiquna. Bari in gaya maka abin da ya tabbatar maka da musulunci yaɗuwa yake yi. Mu ne 'yan Kaduna ne.
Zan lissafa maka unguwanni da gaba ki ɗaya unguwannin ba musulmai ba ne, amma yanzu musulmai suka, amma yanzu unguwar ta zama tawa, ta zama ta musulmai. Akwai Rigasa nan, hayi Rigasa, gabaki ɗayan hayi Rigasa, duk wanda ya san hayi Rigasa unguwa ce ta Gwarawa da Katafawa. Yanzu su waye a ciki? Akwai unguwar Kabala, kowa ya san Kabala nan, Kabala West unguwa ce tawa, ta Kiristoci. Yanzu unguwar ta zama tawa, ta musulmai. Kowa ya san Nasarawa, Nasarawa unguwa ce ta Kiristoci. Yanzu su waye a wurin? To wallahi kai ba ka da wani abu da za ka yi ka karar da musulunci. Wannan yaƙin naka ba kana yaƙi da ɗan Izala ba ne, ba kana yaƙi da ɗan Shi'a ba ne, ba kana yaƙi da ɗan Ƙur'ani zalla ba ne. Wannan kana yaƙi ne da musulunci, kuma ba za ka yaƙi da musulunci ka fito kana ɓatanci wa musulunci ko mu ƙyale ka ba. Bari in gaya maka ya kai Kirista, mutumin banza daga cikin Kiristoci. Wallahi Kiristoci akwai mutanen kirki ciki, amma wannan mutumin banza ne. Ka fahimta ko? Mutumin banza ne, da kai da babanka da kakanka ba ku isa ku karar da musulunci ba. Musulunci ba? Da ka zo kana bayanin cewa a kwantar da hankali, musulunci ya kusan karewa, to za mu gani. Za mu gani. Hatta Amerika inda tafi ko ina tsanan addinin musulunci, yanzu musulunci shiga Amerika yake. Musulunci shiga ina? Amerika yake. Hatta China da ba su ba da yancin yi waɗansu addinai, musulunci shiga ina yake yi? Shiga China yake yi. Kuma wallahi ko ka sani ko baka sani ba, addinin da shi Annabi Isa da kuke bauta ma, wanda Annabi Isa yayi gabas ko kun yi, yayi gabas ko kun yamma, ba shi ba ku, kuma ba addinin shi kuke yi ba. Shi musulmi ne, ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabi'a waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya zalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana. Barka ji, Annabi Isa da kuke bauta ma, Trinities, God the Father, God the Mother and God the Holy Spirit ko? There is no God but Allah. And Jesus is a messenger of Allah. Is not son of God. Jesus is a servant of God. Allah created Jesus without mother. And Allah created Nabiyuna Adam without mother, without father. And Allah created Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam with the father and with the mother. Kuma Allah ke da iko ya halitta duk halittan da ya ga dama ba tare da uwa ba tare da uba ba. Saboda haka Jesus is not a son of God. Jesus is a servant of God. Yace ni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ataniyar kitaba, Allah ya bani littafi. Waje alani nabi'a, ya sanya ni annabi, in ji Annabi Isa. Ni ba Allah ba ne. Waje alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka ne duk inda na kasance. Wa usani bis salati. Allah wasiyar da ya bani, umarnin da ya bani shine in yi sallah. Waz zakati, in rinka fitar da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Wa barran bi walidati, Allah ya sa ni in zama mai biyayya ga uwata. Walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni mai girman kai, shaqiyan, matsiyacin duniya ko matsiyacin lahira ba. Wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, ran da aka haife ni, yawma amutu, haka ran da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, haka ran da za a tashe ni ina raye. Saboda haka ya kai wannan kiristan da kake nema ka jawo bala'i, wallahi ya ku kiristocin Najeriya, in har ba ku jama wannan tataccen bakin dan iskan birki ba ko, wallahi zai jawo bala'in da na rantse da girman Allah ba a san me iya tsayar da shi ba. In za ka yi faɗa da in Izala ka zo ka yi, in za ka yi faɗa da yan ɗariƙa zo ka yi, in za ka yi faɗa da yan ƙalaƙata zo ka yi, in za ka yi faɗa da yan Shi'a zo ka yi, amma ka furta irin wannan akan musulunci bai yi ba. Kowa inda kana da mutunci, kana da kunya, kai ka san nakan zo in tsaya saboda neman zaman lafiya in ba Kiristoci kariya. Saboda addininmu, ba inda addininmu ya koyar musulmi ya faɗa da Kirista. Har ma addininmu ya yadda cewa musulmi ya je ya aure ɗan Kirista. Akwai matan da Allah ya hana mu mu aura, amma saboda ku kuna kusa da mu, Allah ya ce ku masoyanmu ne. Soyayya ce fa tsakaninmu. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Yace wala tajidannahum aqrab wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, wanda suka fi kowa kin musulmi su ne zaka samu al-yahuda, su ne Yahudawa.
Masu ƙin musulunci da musulmi su ne Yahudawa. Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Amma wallahi wanda suka fi son musulmi a duniya, wanda suke soyayya ta gaskiya da musulmi, su ne Kiristoci. Soyayya ce tsakaninmu. Idan wani yayi maka laifi ko ya zagi addinin ka, ba addinin shi zaka zaga ba, sai ka bar shi da Allah. Shi in zaka zage shi, sai ka zage shi kadai. Wanda ya maka laifi, karama akan shi. Me yasa ni yanzu da na zo gashi ina zagin ka ban zagi addinin Kiristanci ba? Ba zan zagi addinin Kiristanci ba. Saboda me? Addinin Kiristanci bai mun komai ba. Amma kai din da kai yanzu, kai zan gaya ma, da kai nake personal, da kai nake, amma ba da Kiristoci nake ba. Saboda da yawa akwai Kiristocin da sai sun yi Allah wadai da abin da kake. Akwai Kiristocin da suke Allah wadai da abin da kake yi. Kai, bari in gaya maka, akwai Kiristocin ma da har yanzu ba su yarda kai Kirista ba ne. Ni akwai Kiristocin da na yi magana da su kamun in zo in yi wannan bidiyon, su sun ce su ba su yarda ma kai Kirista ba ne. Suna gani kaman kai ma kwangila ne aka haɗa aka ɗaura da kai don ka zo ka yi ma addinin Kiristanci zagon ƙasa. To saboda haka abin da muke so da kai shine ka gane kifi na ganin ka mai jar koma. Wannan addinin na musulunci da kake ganin shi, duka annabawan Allah da kake gani shine addinin da suka yi. Kuma wallahi azim, ka tambaye in kai baka taba zuwa Jerusalem ba. Duk wanda ya je Jerusalem, Baitul Maqdisi, a nan unguwar Ila'u, kamun ka shiga sai ka yi alwala irin ta musulmi. Idan ka shiga sai ka yi sallah nafila raka'a biyu. Wannan shine addinin Annabi Isa. Amma tunda Allah ya ce akwai mai ake cewa yancin addini. Ka gane ko? Zaka iya addinin ka, you can do your religion, allow me to do my own. No forcing in life and no forcing in the religion. Do your own, allow me to do my own. Only Allah know the best and only Allah know who is working on the right way. Wa ke tafiya akan me hanya madaidaiciya. An fahimta? To saboda haka babban abin da nake so ka fuskanta, ya kai wannan gurɓataccen Kirista, duk da sauran Kiristoci ba halin su kenan ba cin mutuncin addinin wani. Ban taɓa ganin wani Kirista ya fito ko fasto ya fito yana against ɗin addinin mutum ba sai kai. Na ga wani kilif naka har kana magana akan cewa idan an isa a kawo maka sunan annabawan nan, a kawo inda yake a cikin Alkur'ani, a kawo sunan matar Annabi Ibrahim Saratu a cikin Alkur'ani, a Bible ne aka ɗauko in an isa. To kana magana Annabi Ibrahim, kai ka san Annabi Ibrahim ne ma? Ka san Annabi Ibrahim ne? Baka san Annabi Ibrahim ba. Domin sunan Annabi Ibrahim inda ya zo a cikin Alkur'ani babu shi a cikin Bible haka. Inda Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim ya zo a cikin Alkur'ani, wallahi tallahi babu shi a cikin Bible haka. Saboda mahimmancin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Bari dan karanta maka waɗansu ka ji. Ka tabbatar da Ibrahim, Annabi Ibrahim namu ne, dan tun da har akwai shi a Qur'ani ko labudda a samu matarsa. Tun da annabawan Allah kagab sun yi aure, Annabi Isa ne kawai bai aure ba. Allah ya yi sama da shi yana shekara 23. Eh? Wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Duk da Abubakar Gumi shi yana da tababa akan dawowan Annabi Isa, mu mun yadda, tunda Shehu Ibrahim ya ce mana sayatil masihu sayatil masihu war rijalu rijaluhu bidinil Imam al-Hashimi yatadayyanu. Annabi Isa zai dawo, in ya dawo amma ba sabon addini zai zo da shi ba, addinin Annabi Muhammad zai yi. To bari mu tabbatar maka da cewa inda Qur'ani ya ambace Ibrahim babu wannan adadin a cikin Bible. Qur'ani yadda ya kira sunan Ibrahimu babu wannan adadin a cikin Bible, ya kai gurɓataccen Kirista. Kiristoci mutanen kirki ne, amma kai mutumin banza ne. Mai zagin addinin waɗansu. Wani musulmi ka ya zo yana zagin addinin Kiristanci? Ko wancan yaron, inda kana da mutunci, kana da mutunci, wancan yaron da ya zo yana zagin ku, wancan da kake cewa dan Boko Haramun din, dan Suleja, ba ni na zo ina ba da kariya ba, amma saboda baka da mutunci ka hauro kanmu, to wallahi ba za ka iya ba, jahilin banza. Bible din ma mun fi ka sani. Lalla mi kon Bible ɗin nan, haska ka ɗauko Bible ɗin nan. Bible din ma mun fi ka karantawa, wawa. Ɗauko Bible ɗin nan. Bible din ma mun fi ka karantawa. Muna da Old Testament, muna da New Testament, ko mun karanta Bible, za mu fitar maka sallah da ibada a cikin Alƙur'ani. Za mu fitar, yana cikin can, za gan shi ɗan ƙarami, ɗauko min shi.
Ɗauki totula ka haska. Yau ba ni wannan, yau ba shi. Wannan Bible ne, gashi ko? Ka gani ko? Wannan Bible tun muna secondary school aka ba mu wannan Bible ne. Ka gani ko? Ka gani ko? To ga na Hausan shi ma ka gan shi. Wannan ma Bible ne na Hausa. To za mu zo mu nuna maka cewa Bible ɗin ma baka sani ba. Bible ɗin ma baka sani ba, za mu nuna maka Bible ɗin ma baka sani ba. Ka gan shi ko? Ka gan shi ko? The New Testament. Ka gan shi ko? To za mu zo mu nuna maka Bible ɗin ma baka sani ba.
Ga na yaren sa Annabi Ibrahim.
Yawwa, gashi wannan shi kuma an yi shi ne da yaren Hebrew language. Ka gan shi ko? Wannan Bible ne, ka gan shi? An yi shi ne da yaren Hebrew language, ka gan su. Bible ɗin ma za mu nuna maka baka san Bible ba. To bari ka ji inda Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a Qur'ani. Wa izibtala Ibrahimu, wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalmatin fatammahun. Ku ce mun ɗaya a cikin suratul Baqara. Mu ƙara tafiya cikin suratul Baqara. Allah ya ce wa izda annal baita masabatan lin nasi wa amna, sai ya ce wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Nawa? Mu ƙara tafiya cikin suratul Baqara. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al haza baladan aminan. Nawa?
Uku.
Uku ko? In bai shiga baka bar shi. Mu ƙara tafiya cikin Baqara. Allah yake cewa ayata 127. Allah yake cewa wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida. Nawa kenan? Mu ƙara tafiya huɗu kenan. Mu ƙara tafiya cikin Baqara. Allah ya ce wa may yargabu an millati Ibrahima illa man safiha. Mu ƙara tafiya har yanzu cikin Baqara. Na nawa kenan? Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Mu ƙara tafiya cikin Baqara. Na nawa? Am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqubal mautu iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila. Na nawa kenan? Mu ƙara tafiya cikin Baqara. Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, sai ce qul bal millata Ibrahima hanifa. Na nawa kenan? Mu ƙara tafiya cikin Baqara har yanzu. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, sai ce wa ma unzila ila Ibrahima. Na nawa kenan? Mu ƙara tafiya cikin Baqara. Allah ya ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Na nawa? Cikin Baqara har yanzu Allah ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahima bi rabbi an atahu Allahu mulka. Na nawa? Mu ƙara tafiya Baqara har yanzu wa iz qala Ibrahimu. Na nawa? Ali Imran Allah ce inna Allah tsafa Adama wa Nuhan, sai ce wa ala Ibrahima. Nawa? Cikin Ali Imran har yanzu ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima. Nawa? Har yanzu Ali Imran ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasaraniya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Kajin da Qur'ani ma ya karyata ga ya kai da kikin Kirista. Inda Allah ya ce ma kana Ibrahimu, Annabi Ibrahimu bai kasance Yahudiyan ba Yahudi ba, wala nasaraniya, Annabi Ibrahimu ba Kirista ba ne, Annabi Ibrahimu ba Kirista ba ne, walakin kana hanifan. Annabi Ibrahim ya kasance mai kauce maƙarya, musulman shi musulmi ne, yana kan addinin da yake karkace maƙarya. Wa ma kana minal mushrikin, sannan bai cikin masu bautan gumaka, ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim musulmi ne. Na nawa kenan? Ali Imran har yanzu inna aulan nas ya ce bi Ibrahima. Ali Imran har yanzu qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala, sai ya ce Ibrahima. Har yanzu Ali Imran, cikin Ali Imrana qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifa, kaji ya ce Ibrahima. Har yanzu Ali Imrana fihi ayatun bayyinatun, sai ce me? Maqamu Ibrahim. Har yanzu cikin Nisa a am yasuduna nasa alama atahumullahu min fadli, sai ce faqad ataina ala Ibrahima. Wallahi in muka fara gaya maka sunan Annabi Ibrahim, sunan Annabi Ibrahim, Qur'ani ya kama sunan Annabi Ibrahim wurare bila adadi. To saboda hakan nan da kake maganan cewa sunan Saratu bai zo a cikin Bible ba, bai zo a cikin Alƙur'ani ba, a Bible ne aka gani. To sunan Annabi Ibrahim yadda ya zo da yawa a cikin Qur'ani, wallahi babu shi a cikin Bible haka. Saboda wurin da suna Annabi Ibrahim ya zo a cikin Alƙur'ani, aƙalla ba aksara ba za ka iya samun wuri fiye da 50. A Bible ko ba ka samun wuri fiye da 50 ko 100 sunan da Annabi Ibrahim ya zo a Qur'ani. To saboda haka babban abin da muke so ya ko Kiristoci, in kuna son zaman lafiya, in ba kwa son hayaniya da hatsaniya da yaƙi, to wallahi wallahi ku ja ma wannan bawan Allah kunni. Tunda ka gama mu 'yan ɗariƙa sufai mun fara sa baki a cikin irin shegantaka da wannan ba magujan yake yi, to yana mai tabbatar muku da cewa wallahi in ba ku ja ma abin birki ba, wallahi zai kawo hatsaniya.
Maganan gaskiya, saboda maganan shi magana ne na musulunci. Bari in ƙara maimaita muku kuji.
Kwanda shiri, ku kwanda shiri. Musulunci ya yi kusa ƙarewa saboda buge-buge da ƙaryace-ƙaryace sun yi yawa a cikinsa. Musamman irin naku ku dai 'yan hadis, 'yan hadis. Da Allah gara ma ku je ku roki su Yahaya musu suka su koya muku sanin waye Allah don ku zauna lafiya. Don su sun fi ku sanin ma musulunci. Su ba su ɗauko wasu littattafai na ƙarya suka zo suka yi present suka ce ai daga Allah suke. Saboda haka ku kiyaye kan.
To bari ka ji magaya maka, ya kai ba maguji, ya kai kirista ɗin ƙarya. Wallahi ba wani addini ingantacce a wurin Allah shine addinin musulunci. Hatta Annabi Isa musulmi ne, Annabi Ibrahim musulmi ne, Annabi Hudu musulmi ne, Annabi Zakariya musulmi ne, Annabi Yahaya musulmi ne. Duk annaba wannan da ka sani suka zo, wallahi musulunci suka yi, ba addinin kiristanci suka yi ba. To bari ka ji abin da zai tabbatar maka ba wani addini. There is no God, there is no God but Allah. And Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is the messenger of Allah. And Jesus is a servant of Allah, not son of God. An fahimta ko? Kuma the best religion in the part of Allah is Islam. The best religion in the part of Allah is Islam. Shine inna dina inda Allahi al-Islam. Wallahi addini ingantacce a wurin Allah shine musulunci. Wa maktalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum. Wanda aka ba su littafi, Yahuda da Nasara, ba su saɓani cewa addinin musulunci ba addinin gaskiya ba ne, sai dai zalunci kawai tsakaninsu, amma su ma sun san addinin musulunci gaskiya ne, domin Bible ya zo da kuma za mu muku bayanin musulunci a cikin Bible. Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, duk wanda ya wani addini wanda ba musulunci, falan yuqbala min, wallahi ba za a amsa ba. Wa huwa bil akhirati min al-kasirin, kuma ran alkiyama zai tashi a cikin wanda suka yi menene? Wanda suka yi asara. Addinin musulunci shine addinin gaskiya. Sannan ka duba cikin suratul Maida, Allah ya ce hurimat alaykum al-maitatu wad-damu wa lamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sab'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusbi, sai ya ce wa an tastaqsimu bil azlami zalikum fisqun al yawma ya isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni, sai ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ya ce wa raditu lakum al islam dina. Addinin musulunci shine ne yadda shine addinin Allah wanda in ka riƙa a wannan zamanin zai kai ka zuwa ga Allah. Sannan Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kaziba wa huwa yud'a ila al-islam. Babu babban azzalimi kamar wanda ya kirkira ƙarya ya jingina ga Allah, kuma yana da yana kira zuwa ga menene? Yana zuwa musulunci. An fahimta ko? Wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah baya shiryen mutum azzalimi. Saboda haka abin da muke so ka gane, ya kai wannan fake kirista, don wannan ba ingantaccen kirista ba ne, fake kirista ne. Ka shiga taitayinka, wallahi ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. In dai ba so ka shiga tada tarzoma ba a Najeriya, to ka shiga taitayinka. Addinin musulunci ba a zage shi a ci bagas. Manzon Allah ba a zage shi a ci bagas. Duk wanda ya zage annabi sai mun kashe shi, wallahi sai dai ba zai fito ba. Duk wanda ya zage manzon Allah kashe shi zami. Man sabbar rasula yuqtal. Ba zancen zuwa kotu, ba zancen zuwa ainihin police station. Duk wanda ya zage manzon Allah, yadda aka ma Gidwe, inda ka san Gidwe a garin Kano ne ko Bauchi? A Kano ne ko? Gidwe, in ka san Gidwe zai kai kusa shekara 30 lokacin mana yara, ya zage manzon Allah yana prison. Allah ya saka ma 'yan shi'a da alkhairi, wallahi 'yan shi'a suka kashe shi, 'yan shi'a ne suka bi shi har prison. To saboda haka ku kuma sauran al'umma, ƙalubale zuwa gare ku, ƙalubale zuwa gare ku, ya ku 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa, ƙalubale. Muna ta faɗa da 'yan uwanmu, ga wani ya hauro daga cikin wata addini yana tozarta mana addini. Ƙalubale zuwa gare ku 'yan izala, 'yan izala, ƙalubale zuwa gare ku. Muna ta faɗa da junanmu, ga wani ya hauro musuluncin ma ga baki ɗaya ke cewa ya kusan ƙarewa, za a yi condemning ɗin musulunci. Ƙalubale zuwa gare ku 'yan shi'a, 'yan shi'a, ƙalubale zuwa gare ku. Ga wani ya tsallako ya shigo cikinmu, yana ƙoƙari yana so ya shigo cikin mu, musuluncin ma za a ƙaras. Hatta ku 'yan Kala Kato, 'yan Ƙur'ani zalla, mabiya Ƙur'ani wanda ba sa bin manzon Allah, su kuma ƙalubale zuwa gare ku. Duk wani mai da'awun mu, duk wani mai da'awun musulunci, to ƙalubale zuwa gare mu. Ya kamata duk abin da za mu yi mu hankalta, mu gane cewa akwai abubuwan da ya kamata a tsakaninmu mu taho mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Aje ɗariƙarka, aje izalanka, aje shi'ancinka, aje ƙalaƙatanka, mu haɗe kawai Inna dina inda Allahi al-Islam. Wallahi al-azim, mu 'yan ɗariƙa inda a ce 'yan izala ba za su zage mu ba. An fahimta ko? Wallahi za mu haɗa kai, duk abin da ake na addini a yi tare. In 'yan izala ba za su zage iyayenmu ba, ba za su zage kakanninmu ba, ba za su ce mana 'yan bid'a ba, za mu dawo komai a haɗe a rinƙa yi tare. To amma ga irin abin da ake gudu gashi ya fara tabbata. Yanzu ka ji abin da yake faɗa, kuma yana cewa 'yan hadisi. Na farko ka kira sunan musulunci kai tsaye, na biyu ka kira hadisi. Mu musulmai ne kuma mu 'yan hadisi ne. Mu 'yan hadisi ne, kuma duk wanda ya taɓa hadisin manzo Allah mu ya taɓa mu ne, don mu 'yan hadisi ne. Saboda haka lalle muna kira ga kiristocin Najeriya, in dai kuna son zaman lafiya, to wannan mai danganta kanshi da kiristancin wannan ba magujan, to ku ja ku taka mai birki. Idan zai magana ya rinka sanin me bakin shi zai faɗa. In ka san abin da zaka faɗa, baka san me za a mayar maka ba, baka san me za a mayar maka ba. In har ka zo kana magana a social media, kar ka manta ba ɗaki bai da kai sai matarka fa, da kai sai a'a, duniya ce ke kallon ka. To in kana son zaman lafiya, mu da ka gan mu ko da kake ganin wannan sabanin fa, na rantsa da girman Allah, jihadi in jihadi ya barke haɗewa muke yi, haɗewa muke yi, ba izala ba ɗariƙa ba shi'a ba ƙur'ani zalla, haɗewa muke yi. Kamar yadda kuma cikin ku akwai rarrabuwa ai, akwai 'yan Catholical, akwai 'yan Baptist, akwai 'yan ECOWAS, akwai 'yan menene Tijjani, akwai 'yan Fidala. Mu 'yan Kaduna ne, ba abin da ba mu sani ba. Mun sani rabe-raben ku, mun sani wannan bai auren wannan, wannan bai cin abincin wannan, wannan bai zuwa cocin wannan. Yadda muke hakan nan kuma kuna da wannan firak din ai ko kuna da wannan firak din. To amma muna kira ga ƴan uwanmu musulmai, dan Allah ƴan ɗariƙa mu haɗa kai da ƴan izala, ƴan izala mu haɗa kai da ƴan shi'a, ƴan shi'a haɗa kai da ƴan Qur'ani zalla, a fuskanci la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Wannan shine magana ta gaskiya. In an zo babi na maulidi, ban ni in yi maulidi na. In an zo babi na musabaka, je kai musabakar ka. In an zo babi na fareti dan shi'a da tattaki, je kai tattakin ka. Amma ya zama tsintsiya madaurin mu ɗaya, na shahadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadar rasulullah. In ba ga kiristoci sun fara shigowa cikin, suna neman karar da mu, suna neman tarwatsa mu, har ma yana cewa musulunci ya kusan karewa. Wallahi a hirɗinka musulunci ba zai taɓa karewa ba. Addinin musulunci wallahi azim akwai lokacin da Bayahude zai je ya ɓoye a ƙarƙashin bishiya, bishiyar za ta ce ya ko musulmi gashi ya ɓoye a ƙarƙashi na, a samo shi a hallaka shi. Manzon Allah ya faɗa wannan. Gara ma ku kiristoci ana muku kyakkyawan zato, shi yasa ko yanzu ka duba gani da yawa kamun ka ce musulmi ɗaya ya koma kirista, sai ka samu kiristoci da sun shiga musulunci. An fahimta? To saboda haka lalle kai wannan ba magujin wallahi mun sa kafar wando ɗaya da kai kenan. Ni mai ɓaro ta na sa kafar wando saboda baka da mutunci, na sa kafar wando ɗaya da kai kenan. Insha Allah rabbi duk motsinka in ne zaka taba addinin musulunci, wallahi sai na yi raddi akan ka. Shi wannan shine. Kuma muna kira ga sauran fastoci da fadanni da rabaran rabaran wannan da yake da wani kiristancin ku taka mai birki, in baka ba zai jawo masifa a Najeriya. Wallahi zai jawo masifa, zai jawo rashin zaman lafiya a Najeriya. Wallahi kenan. To saboda haka za mu dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.